Masu sauraron shirin Kukan Kurciya na nan Jakadiya Radio, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani dai, shirin Kukan Kurciya jawabi ne kan habarto muku lamuran siyasa na nan ƙasa Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Bubo nake lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A kuma yi sauraro lafiya. Magoya bayan Sanata Injiniya Aishatu Dahiru Ahmed Binani, 'yar takarar kujerar gwamna a jihar Adamawa dai, suna tofa albarkacin bakinsu akan taron nan da aka yi na kaddamar da yakin neman ƙuri'ar al'umma a zaɓuka masu karatowa, musamman ma magoya bayan ita sanata ɗin sukan nuna irin al'umma da suka tara, wanda a baya wani yake cewar jam'iyyar APC jam'iyya maciciya ce wacce babu ita yanzu. Alhaji Sunusi Ibrahim Bawa, wanda aka fi sani da Manci Mai TV da ke kasuwar zamani da ke nan Yola fadar jihar Adamawa, shi ma ya samu shigowa wannan shirin ta Kukan Kurciya, inda yake bayyana cewar yanzu fa 'yan kasuwa kakasu ta yanke saka, ganin cewar jam'iyyar adawa ta APC a jihar Adamawan ta sha alwashin cewar da zaran ta karɓi kujeran gwamnatin jihar za a buɗe musu ƙofofi da suka jima suna tsumayen za a buɗe musu don ci gaba da gudanar da harkan kasuwancinsu kamar da. Manci Alhaji Manci Mai TV dai ya ƙara da cewar gwamnatin PDP a jihar Adamawa bata tabuka wani abata a zo a gani ba. Ga dai Alhaji Sunusi Manci.
Sunana Alhaji Sanusi Ibrahim Bawa, ana kirana a Manci TV a cikin kasuwan Jan Block.
A kwanakin baya ka shiga cikin shirin Kukan Kurciya jawabi ne akan abin da ya shafi korafin gate na kasuwa, wato gate 3. A yau kuma ga ka a cikin shirin nan na Kukan Kurciya jawabi ne nan Jakadiya Radio. A me za ka bayyana mai sauraro da wace tsarabar ka zo?
Eh, ina ma kowa musulmi da kiristan fatan alheri. Mun yi korafi na maganar gate, gwamna ya ƙi saurare mu, amma yanzu cikin ikon Allah dama ta zo, saboda fatin adawa na APC Adamawa sun yi muna alƙawalin idan Allah ya ba su mulki za su buɗe muna ƙananan ƙofofi waɗanda ba su da jari za su tallafa musu. Don haka ina son duka 'yan kasuwa a naɗe kuri'an mu gaba ɗaya na musulun da kiristan, da tun daga bakin masu sai da rake cikin baro har zuwa masu shaguna, a haɗa a miƙa ma Hajiya Aishatu Dahiru Binani ta jam'iyyar APC, kuma a zaɓi APC daga sama har ƙasa.
Idan kai wannan maganar, idan 'yan jam'iyyar PDP misali wani kusa da gwamnati idan ta je ta zo ta muku ƙananan ƙofofin nan, shin za ku dawo da zancen ku baya kenan, fasa zaɓen APC kenan?
Za a raba ne. Wanda ya gansu da aikin da aka yi masa ba yaudara ba ne zai iya bin gwamna, wanda kuma ya yarda da yaudara ne dan zaɓe ya zo zai iya biyo mu mu ci gaba da APC mu.
To Alhaji Manci, idan muka duba ta wani ɓangare guda, kana maganan jam'iyyar ta adawa ta APC. A baya fa akwai wanda ya ce jam'iyyar APC ma maceciya ce a nan jihar Adamawa.
Shi ma matacce ne yanzu ai, tunda ta dawo sai ta shanye jininsa. Wanda duk ya ce jam'iyyar APC ta mutu, shi ma yanzu in ya kalli yanayinsa da mutanensa zai ga yana tafiya ne shi ma a mace. Saboda APC dama Adamawa ta APC ce, tunda Buhari ya albarkace ta Adamawa muke yin ta. Kuma da don haka dan wani ya ce ta mutu, sai dai fatin sa ne ya mutu kila da shi.
Idan aka duba ta ɓangare, ya zaka siffanta wannan taro da kuka yi wanda na kaddamar da ita Sanata Injiniya Aishatu Dahiru Ahmad Binani a takarar kujerar gwamna a jam'iyyar APC, a siffanta shi da tarurruka da ake yi a jihar Adamawa?
Ai ni da yake shekaru na ba su yawa ba, 40 ne, amma tun da nake a duniya ban taɓa ganin dan mutum irin taron Injiniya Aishatu Dahiru Binani wanda mutane suka yi cuncirundo, kuma tun da safe ake taro har yamma zuwa taron ake saboda albarkarta. Ba abin da za mu gaya ma Allah sai dai godiya. Kuma a madadina da 'yan kasuwa muna godiya da yadda muka kira mutane a fito, kuma Allah ya ba da iko aka fito. Mun gode, mun gode. Allah ya sa ranar zaɓe a linka fiye da wanda aka yi mata yanzu.
To maganganu da yake biyowa ko rahotanni da aka nuna cewa wayannan ba 'yan jam'iyyar APC ne kaɗai ba fa, akwai 'yan sojojin haya, bi ma'ana daga wasu jam'iyyar PDP da makamantansu, don a ba su 5, 10 suka taho, ba wai mutanen ku ne kawai.
Tun da aka fara taron nan har aka watse, ni ina cikin wanda ni gayyaci 'yan kasuwan Adamawa gaba ɗaya. Ba a bani ko naira ba, kuma ban ba kowa ko naira ba. Allah ne kawai ya yi ta, saboda talaka sun yarda da kamun luddayinta da ta yi res, sun yarda da kamun luddayinta da ta yi sanata, kuma ita tana wa mutane Fatan alheri, kuma ita ya ce ta mutunci ba 'yar bakin ciki ba, shi yasa mutane suka yi cincirindo. Wannan shine dalilin da aka taru. Ni ma da ni gayyaci mutane ba wanda ya ban naira, kuma ban ba kowa ko naira ba. Mun yi shi ne hisabilillahi, kuma mun yi mata ne saboda abubuwan da ta yi muna a baya na alkhairi, sola, wuta, ruwa, ta gyaggyara makarantu. Yanzu gashi har Allah ya kai ta gaba ma tun bata hau gwamna ba fa tana kaddamar da aikin hanyoyi.
To yanzu akwai wasu al'umma da yawa ko kuma rahotanni na nuni da cewar kun ƙi ku yi taron a dandalin taro Mahmudu Amur Ribado Square da gwamna ya baku, kun yi shi a bayan gari saboda gudun kada a ga gwangwaje jihar Adamawa da gwamnan jihar Adamawa ya yi a daidai wannan lokacin, shi yasa kuka nemi ɗan ƙaramin wuri kuka yi.
Mene gwamnati Adamawa ta yi? Flyover ne fa ƙwaya biyu ta yi, kuma ta kaddamar da su akan biliyan 60. Ko ni aka ba biliyan 10 ma zan yi waɗanda suka fi su kyau.
Injiniya ne?
Ni injiniya ne. Ba abin da suka yi, sai dai kawai ana yi masa rufa-rufa ne, ana jiran ran zaɓe a nuna masa shi ba za a yi shi ba. Amma duk wanda ya ce maka gwamnati Adamawa ta yi wani abu na alkhairi, kai ba dan Adamawa ba ne. Saboda ai iya rufe getirin da ta yi nan, mutanen da suka galabaita sun fi mutane 1,000. Mutanen da suke iya cefanansu da gidansu yau duk suna gudun hijira, a wasu na Jalingo, wasu na Gombe. Wannan ci gaba ne? Ba abin da gwamna ya kawo na ci gaba, ni ban gan shi ba, sai dai ƙarin harajin da yake wa mutane. Kuma haraji dama mu za mu biya, ko nawa ne za mu biya matukan muna raye. Amma ya sani mu ma kuma ba za mu koma zaɓen shi ba. Babu tattayin a Adamawa, in ka yi shekara 4 mun gode ka je.
To Manci, idan kana biyan kuɗin haraji ai kana gani a ƙasa.
Ba abin da na gani a ƙasa tun da aka rantsar da Fintiri har bisa yau, ni ban ga abu guda ɗaya da ya yi a cikin kasuwan Jambulo ba. Sai kwanan nan da ya zo ya ga kila zai faɗi ne, sai na ga an fara sayar ma mutane inda suke yin manya-manyan sto a cikin kasuwa. Amma babu abin da ya kawo na ci gaba a cikin kasuwanmu, sai dai mu mun sani a madadina da 'yan kasuwa ba za mu yi shi ba. Ni da wannan gwannan mun raba gari.
To yanzu Manci, kayi maganan cewar jihar Adamawa yanzu za a daina yin tenuwa biyu, shekara huɗu. To ita gonar taku in ta zo ita ma shekara 4 za ta yi?
Wannan daga adalcinta ne, in tana kyautata ma kowa za ta yi tenuwa biyu, amma in ta yi irin na wannan gwamnati da za mu korar nan, ita ma ɗaya da.
To yanzu muka duba ɓangare guda, kamar kana Adamawa dan Adamawa, kana kuwa ga dan Adamawa kuma ya tsaya shugaban kasa, ka ce ai APC daga sama har ƙasa. Wannan anya bara kuma sakara ba?
Da ina son shi kuma har yanzu ina son shi, amma shi me yasa bai kira gwamna ya ce ya buɗe muna kofofi a jikin getiri ba? Shi yasa na ga kayya shi ma kamar duk zuciyarsu ɗaya da gwamnan, gara a yi sat.
Watakila wannan tunanin bai zo masa ba a matsayinsa na ɗan adam, ko kuma ba ku kai wannan korafin ba.
Ai na yi magana a rediyoyi da yawa, dole ya ji, don ina da farkon fira na ma a Gotel nake yi kan da in dawo nas. Ya kamata a ce ya ji, kuma ya kamata a ce ko da bai ji ba ma, ranar da ya zo ya wuce ya ga ame da mu kamar prison, a ce ya tsaya ya tambi gwamna me ya faru a matsayinsa na jigo Adamawa. Da ina PDP amma yanzu ina APC sat. A yi APC tun daga ƙasa har sama, duka gurinsu in ka duba ya za su yi ɗan talaka ya samu wani abu, shine gurinsu. Shi yasa ni yanzu na janye magana na, don Allah wanda na ce da ya yi PDP ma ya yafe mai, yanzu mu yi APC sat.
Ka ce yafe ma, kaman suka ce wani abun da kai
kamar. Da na yi tallan mataimakin shugaban kasa, ina ganin kamar a matsayinsa na uba in ya biyo ya iske getirin namun rufe zai wa gwamna magana, kuma na sani da yawa gwamna magana da gwamna zai buɗe muna ƙofa. Don shi gwamnan nan ina ga in ba Atikun ba ma ban san wanda yake jin magana sa ba, kuma Atiku yanzu ba ma ganin shi, shi yasa gara ayi bolan kawai. Allah ya ba mu sa'a.
Ai gwamna yana da mashawarta ai.
Eh, mashawartan sannan in ka duba mafi yawancin su duk ba mutane ne wanda suke ba shawara na gari ba. Ai yanda yana da mutane masu ba shawara na gari da yanzu Adamawa nan ma zai zarce cikin sauƙi, amma yanzu bai isa ya zarce ba, sai dai ko a wuce da shi wani wuri, amma ba dai gwamna house ba.
Alhaji Sunusi Ibrahim Bawa kenan, wanda aka fi sani da Sunusi Manci Mai TV, a cikin babban kasuwan zamani kenan a Jimeta, jihar Adamawa. Bayan ficewarsa kenan sai muka karɓi bakuncin Alhaji Sangirin Muhammad Manci, sarkin yaƙin Sanata Aishatu Ahmad Dahiru Binani. Shi kuwa tofa albarkacin bakinsa yayi akan babban taron nan da aka yi a baya wanda shugaba Muhammadu Buhari ya ziyarci jihar Adamawa saboda taron. Ya kuma ce tun kamin Sanata Injiniya Aishatu Ahmad Dahiru Binani ta yi nasarar zama gwamna a jihar Adamawa, ta fara kawo ababen ci gaba, musamman ma filin taron nan da suka yi wanda aka sanya wa suna Muhammadu Buhari Square. Ga Alhaji Sangir Muhammad Manci, sarkin yaƙin Aisha Binani.
Sunana Alai Sagir Muhammad Manci, sarkin yaƙin Aishatu Dahir Ahmed Binani, sannan kuma auditor na jam'iyyar APC Yola North Local Government.
To sarkin yaƙi, akwai a gashi taron nan da kuka zo kuka yi wajen ƙaddamar da zaɓen neman ƙuri'ar ita Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani a matsayin ta na takarar kujerar gwamna a jam'iyyar APC. Ya za ka siffanta wannan gangamin taron nan da kuka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina so in tabbatar ma cewa ni ban yi mamaki ba, domin a yanda na san ayyukan ita Her Excellency da goyon baya da al'umma suke bata, fiye da haka ma in na gani ba zai bani mamaki ba, domin ka san idan mutum yana gaskiya ko kuma mutum yana aiwatar da abun da mutane suke so, to za ka gani duk lokacin da abun ya tashi, to mutanen nan suna ƙoƙarin su saka masa da alheri. So don haka shine abun da ya faru, kaga cewa ba wai mutanen Adamawa kawai ba, har Abujan gaba ɗaya, shugaban ƙasar Najeriya ma ya ga ba zai iya barinta ita kaɗai ta yi ba, sai ya zo ya sa bakin sa ciki. So don haka in ka lura, ai ita ta riga ta zama, me zan ce maka, unifier kawai, ko ta ina kawai tauraron ta yana tashi ne.
Daman tambayar da zan yi, shugaban kasa, wani abun da ba sabon ba, ba taɓa yi a jihar Adamawa ba, shugaban kasa ya zo nan jihar saboda dan takarar kujerar gwamna sai akan ita hajja. Ya kuka ji da wannan daman haka?
To wannan kasan dai farin ciki ne da ba zai misaltu ba, domin ba a taɓa yin irin shi ba. Kuma wannan ya nuna ita mace da ta tsayan nan ba a kashe mata jiki ba, an ƙara mata ƙwari domin an bata confidence. Don kaga yanzu da a ce shugaban ƙasa bai zo ba, za ta ji daɗi in ta gama program nata lafiya, amma jikinta ba zai ƙwari kamar a ce yadda shugaban ƙasa ya bar abun da duk yake yi na Najeriya ya taso ya goya mata baya aka yi wannan program din ba.
Wasu rahotanni na nuni da cewar kamar wannan taro da kake cewa an yi an ga jama'a dinan, kamar wasu 'yan jam'iyyar PDP ne kuka yi hayar su. Me gaskiyar magana?
Maganar jam'iyyar PDP, ni wanda suka faɗi haka ba zan iya ba su amsa ba, domin ni ina ganin duk ɗan jam'iyya na gari ba zai yi a bashi wani abu don ya zo taron wani ba. Mu a sanin mu, duk wanda ya zo gurin nan yana supporting jam'iyyar APC ne. In akwai ɗan jam'iyyar PDP, shi ya san kansa, don mu ba mu san shi ba, domin mu ba mu bawa wani kuɗi domin ya taso ya zo wannan taron ba, in ya wuce kuɗin da zai sha ruwa ko abinci, idan har akwai bukatan hakan ne. Wannan kuma al'ada ne na siyasa, duk lokacin da zaka tara jama'a ka san dole za a sha ruwa, za a ci abinci. Ko da ba a ba mutum kuɗi ba, in ya zo gurin ma zai samu abin da zai sa a bakinsa. An yi providing saboda a rage raɗaɗi, saboda kuma ana yin abu duka ana jin daɗin juna ne. Idan ka bar mutum da yunwa, to Allah ma zai tambaye ka, domin duk wanda ya san zai tara jama'a, to ya kamata ya shirya musu yanda za su zai welcoming nasu.
Akwai maganganu da yake yawo cewar kamar an sake gwamnati ta sake baku Mamudu Ribadu Square, filin dandalin taron, kuka ga saboda yana da girma sai kuka ce bari ku yi a bayan gari, dan ƙaramin guri, saboda ya cika ido.
Gwamnati ta bawa shugaban kasa Mahmudu Ribadu Square lokacin da aka ce zai zo, amma ta hana Aishatu Binani lokacin da ta ce za ta yi kamfen. Don haka kaga kenan ba ta ba Aishatu Binani ba, kuma taro na Aishatu Binani ne. Aishatu Binani, shugaban kasa ma ya so taron ta ya armashi, shi yasa ya ga ya ce shi ma za a yi da shi. So ganin ya ce zai zo, suka ce sun bayar. Don haka mu ba za mu ce sun ba mu ba, sun bashi a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya, amma ba wai sun ba wa Aishatu Binani a matsayinsa na yar kasa, yar uwar shi, yar uwar gwamnan da yake kan kujera, kanwa a wurin shi ne ko adda, don ba za ka gane ba. Amma dai ina so in tabbatar maka cewa abun da ya yi abun kunya ne, domin bai kamata a ce ya hana ta, domin a koyaushe mata ƙarfafa musu gwiwa ake yi, ba a kashe musu gwiwa.
Amma baka ga ana aiki ne a wuri ana gyara?
Wannan kuma daban, domin me yasa to daga baya da shugaban ƙasa zai zo gyaran ya kare? It means daman tun farko din ba wai aikin ne ya hana ba fa, interest ne kawai. So don haka Aishatu Binani kishi ya ce a wurinsa, yana ganin kamar za ta bashi ciwon kai. To ko da ya ba mu Ribadu Square ko bai ba mu ba, dai taro a jihar Adamawa an yi wanda ba a taba yi ba, kuma ya gani, domin tun farkon takararsa har zuwa yanzu bai taba tara mutanen da Aishatu Binani ta tara ba, ba kuma shi ba ma a wannan jihar dai ya daɗe ba a ga taro irin na Aishatu Binani ba. Don haka mu muna tabbatar ma da cewa lokacin ta ne a biliman ko a canza masallaci.
To a maganganun da ake yake tafiya kan cewa kun yi taro a bayan gari, ba kwa so ku yi a cikin gari saboda kada a ga gungoje jihar Adamawa da ayyuka da shi gwamna ya yi, shi yasa kuka yi a bayan gari.
To ni dai a sani na ba wannan ba ne, wannan kuma abun da ya faɗa shi babba ne, baka isa ka masa musu ba. Amma ni na san Aishatu Binani a ta nemi solution ne, tunda har an hana ta, to ta samu filin da za ta iya ta yi, ita za ta iya gina Ribadu Square ma a cikin sati 2 kuma da kuɗin aljihunta. Don haka ta ɗauki kuɗi ta sa an fara gini. Kwanan mu kusan akalla mun kai sati ɗaya ba ma bacci, muna kwana muna tashi aiki da safe da rana da dare, da safe da rana da dare. A cikin ikon Allah kuma an yi wannan sakwaya din wadda ta fi Ribadu Square ma girma, mai suna Muhammadu.
Buhari Sakwaya an zo an yi taro. Yanzu haka ma jihar Adamawa ta karu da wannan abun da aka yi, domin a da a Adamawa babu Muhammadu Buhari Sakwaya, amma yanzu a jihar Adamawa in za a zana tarihi, in an zo daidai airport ta gefen gabas, gefen hannun dama, zaka ce akwai Muhammadu Buhari Sakwaya. Idan kuma ta gefen hagu ka biyo kana zuwa, zaka ce akwai Muhammadu Buhari Sakwaya. Amma a sati 3 da ya wuce zuwa 5 babu ita, babu tarihinta a jihar Adamawa. Don haka Adamawa ta ci gaba. Muna godiya ga Aishatu Binani, tun kan ta zama gwamna ta fara kawo Adamawa manya-manyan abun tarihi waɗanda za a yi alfahari da su gaba.
Yadda kake buga ƙirji irin cicirin da al'umma da aka gani, karfa ka manta a baya akwai wanda ya ce jam'iyyar APC macicciya ce, tamkar wata macicciyar, wato bacicciyar masa wanda kwaɗa almajiri bai ci ba. Ya kuma za ka siffanta da wannan?
To wanda ya faɗa ya ce ai akwai ma wanda ya ce ba jam'iyyar ma, amma yanzu ka san ba wai mai wanda ya ce ma ɓatacciyar masa ko wani abu, ai masa in ɓatacciya ce ana iya sa ta a ruwa a wanke, a sa ta a wuta ta yi ɗumi kuma a ci. Amma akwai wanda ya ce babu ma. To yanzu ni na bar shi da kansa ya ba kansa amsa, ni ba zan ba shi amsa ba. Akwai ɗin ne ko babu? Tunda dai ya ga abun da ya faru, shi kuma ya nashi mu ga ya zai faru. So a nan ne za mu gane tsakanin burburi da jemage.
Da bayanan Alhaji Sangir Muhammad Manci, sarkin yaƙin Aishatu Ahmed Dahiru Binani, za mu karkare shirin yanzu. Ka madadin waɗanda kuka ji muryoyinsu, ni Awwal Babbo da na shirya na gabatar nake cewa kasance da mu shirinmu na gaba. Kukan Kurciya jawabi ne daga nan Jakadiya Radio.